Kowa ya san wane ne ya fito ƙarara ya nuna cewa shi gaskiya baya tare da wannan abu. Tausayin talaka ya sha gaban wannan magana ta canja kuɗi da ake. Kuma shi mutum ne mai tauhidi ba na wasa ba. Ya yarda da Allah. Da lokacin da muka je Kano yake magana, yake mana jawabi, wallahi mutumin nan in aka gama ana zai ce only Allah. Wallahi zai ce Allah ne kaɗai mai ba da mulki kuma shine mai hanawa.
'Yan siyasa da suke adawa a Najeriya suke cewa shine wasu daga cikin gwamnoninku na APC ana zargin suna da maƙudan kuɗaɗe biliyoyin nerori tsaffi da ake zargin an same su ta ɓarauniya hanya, kuma ake zargin in dai har ku ba ku samu kafin zaɓe aka ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin nan ba, gwamnonin nan ba za su samu damar da za su jefo su sayi ƙuri'u da su ba yadda ɗan takarar ku Bola Tinubu zai ci zaɓe.
A cikin wannan kunci da ake da wannan canjin dala da ya koma naira ta faɗi warwar, a ina za a ce wani gwamna ya wani tara kuɗi wai an yi sata kuɗi? A ina? Ai wannan abun ba ma shi da tushe.
To ke 'yan arewa ce, kuma yanzu kin ce idan har Bola Tinubu ya ci zaɓe 'yan arewa za su ji daɗi. To akwai wadda na yi hira da ita wadda kin santa, fitacce siyasa, Naja'atu Muhammad, ta hira da muka da ita lokacin da ta bar jam'iyyar ku da ma yaƙin neman zaɓen ku, take cewa ta zauna da ɗan takarar ku, babu wani abu da yake da shi ga arewa. Shin yanzu zuwa yanzu kun shawo kan shi Tinubun, ya fahimci ya sanya wani abu ya yi ma arewa wani abu?
Wallahi Hajiya Naja uwa ce a gurinmu, muna girmama ta, muna kuma mun daɗe kuma muna kallanta, muna sha'awata, tana ba mu ƙwarin gwiwar shiga siyasa a matsayin mu na mata, tana ba mu kuma shawara wani lokaci. To ban san gaskiya a wani lokaci ta same shi har ya ce ba shi da shiri na mutanen arewa ba gaskiya. Saboda me? Saboda mu shaida ne duka, a watanni wajen 3 da suka wuce ko 4 an yi taro a Kaduna. Taron gangamin 'yan arewa ne manya-manya da aka yi wanda Malam Nasiru El Rufa'i ne ya shugabancin wannan taro, Malam Zaharaddin. Kuma wallahi ka duba za ka gani da akwai a shafunan sada zumunta, da akwai a gurare da yawa, kuma abubuwa ne daki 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 da aka zauna da shi Sanata Bola Ahmed Tinubu aka ware aka ce gashi nan abubuwan da arewa take buƙata.
Ina batun lafiyarsa da ake da shakku a kai?
Maganar wai ba shi da ƙarfi ko ba shi da lafiya bata mata so ba, saboda da yawan shi mu da ƙuruce mu ya fi mu ƙarfi da lafiya, maganar gaskiya kenan. Kuma kuna gani kafin wani ya ce ko kuɗi nake ko son zuciya nake, wallahi ban taɓa karɓar kwabo a gurinsa ba. Wannan tsakanina da Allah abu ne da nake
Maryam Shetty, yanzu baki taɓa samun koyo, baki taɓa samun dalolin Tinubun ba da ake magana?
Ni ban taɓa karɓan wani kuɗi a gurin Inda ko ta hanyar sa wallahi ban taɓa yi ba.
Kuma kike tallata shi?
Ni mutum ce mai son ra'ayi, mai bin ra'ayina.
Masu bibiyar mu, barkanmu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau mun sake komawa jam'iyyar APC, inda za mu duba yadda ake nemar wa jam'iyyar APC ƙuri'u a shafukan sada zumunta da ma wato zahiri a wato tushe kenan. Kuma baƙuwarmu ita ce Dr. Maryam Shatima, wadda aka fi sani da Maryam Shetty.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To me yasa kika yanke shawarar zaɓen Bola Ahmed Tinubu?
Eh to ina da dalilai na da yawa wanda asalin na farkon su an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Mutum ne da aka saba aka san yayi shugabanci a matsayi kala-kala daban-daban, wanda kuma ya nuna jajircewa da ƙwarancewarsa na tafiyar da wani mulkin na mutane. Ya yi senator, an ga abin da ya yi, kuma gwamna na Lagos State. Kuma dai kana gani Lagos yanzu ita ce ta zama kamar zan ce Dubai ɗin Afirka. To ba ma wannan ba, akwai wani abu na gina mutane da ba kowa Allah yake nufa da wannan abun ba. Za ka ga mutane da yawa suna da manufa irin wannan, in sun hau suna son su ce za su ɗaukaka wasu, za su gina mutane, za su taimaka wa al'umma. Amma kuma in suka hau ɗin sai ka ga wasu abubuwa sun sha gaban su ko wasu mutane da suka zagaye kansu da shi, sai ka ga wannan buƙatar ba a samu an cimma wannan burin ba. To amma Senator Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Allah ya taimaka, shi mutum ne da yake da alkawari, yake da jajircewa na cewa duk wanda ya kula da shi, shi ma zai kula da shi, kuma yake da son ya ga ya fitar da al'umma daga cikin kowane irin kangi. Mutum ne da aka sani mai tausayin mata, mai taimako, mai tausayin yara, mai tausayin talaka. Babban misali da zan baka game da tausayin talaka nan shine na maganar wannan canjin kuɗi da aka samu kwanan nan, wanda dai na san duk wata magana ba ta wuce irin wani, Malam Zaharaddin. To abin da yake faruwa, shi mutum ne da ya fito ƙarara ya nuna ba wai muna adawa da canja kuɗi ba ne, saboda abu ne mai kyau, duk wani abu da zai ci da Najeriya gaba, ya ɗaukaki ƙasarmu kuma ya ƙarfafa mu, abu ne da muke marhaban da shi. To amma in ka duba abin da kyau, a lokacin shine matsalar. A cikin wannan lokaci da wannan tsukin lokaci da ake ciki, mutane suna cikin tsanani da wahala, kuma ana ganin CBN su ba su samu sun tsara abin yadda ya kamata ba, ba su gama shirya ba, suka fito suka karɓi kuɗin mutane, kuma ba su da isasshen kuɗin da za su ba mutane a hannunsu, aka shiga cikin wani yanayi da wahala. To wani abin da zai baka sha'awa, ko a jiya an yi rally ɗin Abuja, kuma alhamdulillah ina gurin. Senator Asiwaju Bola Ahmed Tinubu fitowa ya ce wa mutane kar su je su fitina da wannan haushin da suke da shi. Kuma wannan haushin kar su ɗauke shi su ɗora shi akan jam'iyyar APC, ba haka ba ne. Wannan abu ne da ƙasa take zartar da shi, ko ma wane ne akan mulkin, kila abin da za su yi kenan. Saboda haka ba abu ne wai na fati ba, ko muna so ko ba ma so, abu ne kuma da zai ci da Najeriya gaba. Amma mutane wannan fushin nasu su mai da shi akwatin ƙuri'a, su je su zaɓi wanda ya dace, wanda zai fidda su daga wannan ƙangi. Kuma kowa ya san wane ne ya fito ƙarara ya nuna cewa shi gaskiya baya tare da wannan abu. Tausayin talaka ya sha gaban wannan magana ta canja kuɗi da aka sako mana shi.
Haka Maryam Shetty, kin zo inda dama ya kamata a ce kin zo.
Na san inda yake muku ƙaiƙayi ko?
Haka da mu da masu bibiyar mu da ma kuma 'yan siyasa, wannan abin kamar ya fi tada muku hankali, musamman ku da kuke jam'iyyar APC. Shin me yasa ne kamar ku kuke mulki a Najeriya kuma ku ne kuke korafin cewa gwamnati ba ta yi daidai ba? Anya wannan abin mutane da yawa suna ta mamakin me yake faruwa ne tsakaninku da gwamnatin Najeriya ne da shugaba Buhari?
Wallahi Malam Zarajin, babu abin da yake faruwa tsakaninmu da gwamnatin Najeriya sai alheri. Kawai dai abin da muke nema mu nuna shine mun yi na'am da wannan canji da gwamnati ta kawo na canja kuɗin Najeriya, in dai abu ne da zai ƙarfafa kuɗinmu da darajar kuɗinmu da darajar rayuwa ta ɗan adam a ƙasa Najeriya. To amma fa lokacin ne da aka sa shine matsala. Lokacin da aka saka wannan abu, ina ga abu ne da an bi da shi ta salin alin yadda za a iya cewa mutane a cikin shekara 2 ko shekara 1.5 su dinga dawo da kuɗaɗensu a hankali a hankali, ana canjawa ana canjawa. Yanzu babban misali da zan nuna maka shine kamar a ƙasar Ingila, Malam Zaharaddin. Guri ne da duk muke zuwa cikin ikon Allah, alhamdulillah. Kuma zaka gani tun da kake zuwa Ingila, tun da aka haife mu, wannan kuɗin sarauniyan nan ita ce a jiki. Kullum shi ake kashewa ake kashewa. To amma yanzu Allah ya karɓi abasa, su dama sarakunan su suke sa a hoton kuɗin su. Yanzu da Allah ya karɓi abasa, ɗanta ya hau, yanzu a hankali a hankali, ko wannan zuwa London ɗin da na je, wallahi na kashe kuɗi mai hoton sarauniya a jiki. Ba wani abu ne, sun bari a hankali mutane su kashe na hannunsu, kuma ma yana zagayawa, amma a hankali ana canjawa. Saboda haka ba wanda ya shiga wani tsanani da tashin hankali da wani ruɗu, babu shi. To amma a nan a zo a ce kuɗi gagagagaga kawai lokaci ɗaya a baka kusan wata guda a ce a ciki za a kuma abu da ba a shiryawa ba. Ni ina kyautata san shi gwamnan banki ma gaskiya magana bai gaya wa ma shugaban ƙasa gaskiya halin da ake ciki ba, ya nuna za su iya ko kwangila ce ne ko menene da za a dinga buga kuɗin, kuma alhalin ba haka ba ne, ba su shirya ba.
To abin da
Takardun nan na ji ma ana cewa wai babu isassun takardu. Ban san makasudin wannan magana ba, ban san iya sahihancin ta ba kuma.
Daga baya bankin ya fito ya musanta. Eh, daga baya CBN din ya fito ya musanta wannan labari. To amma abin shine, Maryam Shetty, wasu yawa to abin da
To amma mu ai mun san abin da muke gani a ƙasa. Kare ya ce in ana biki mu gani a ƙasa.
To abin da wasu daga jam'iyyun 'yan siyasa da suke adawa a Najeriya suke cewa shine wasu daga cikin gwamnoninku na APC ana zargin suna da maƙudan kuɗaɗe, biliyoyin nerori tsaffi da ake zargin an same su ta ɓarauniya hanya, kuma ake zargin In dai har ku ba ku samu kafin zaɓe aka ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin nan ba, gwamnonin nan ba za su samu damar da za su jefo su sayi ƙuri'u da su ba, yadda ɗan takarar ku Bola Tinubu zai ci zaɓe. Ya menene gaskiya wannan zargi ne?
A cikin wannan kunci da ake da wannan canjin dala da ya koma naira ta faɗi warwar, a ina za a ce wani gwamna ya wani tara kuɗi, wai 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 an yi sata kuɗi? A ina? Ai wannan abun ba ma shi da tushe. Saboda haka zancen gwamnoni sun saci kuɗi, wannan magana kwata-kwata ba haka ba ne. Kuma in gwamnoni sun saci kuɗi, ya sai dai su sato wa kansu, za su sata ne kawai don su zo su kashe a zaɓi wani. Ina ga wannan hankali ba zai ma ɗauka ba. Kuma mutane da muka san mun yadda da yadda muke tafiyar da ƙasa da cewar cikin ikon Allah Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne fitacce da an gani yayi, mutum ne da ya iya mulkan mutane cikin daraja da ɗaukaka da mutunci da gyara rayuwar ɗan adam da ci gaban ƙasa. Yadda dai Lagos yake ka gani dai, yadda ka san kana ƙasar waje ni in na je Lagos sai in ji ni kamar ina New York ne. Ni ya fi mun ma New York gaskiya, maganar da nake maka a halin yanzu. Saboda haka ai shi aikin shi ne zai sai da shi.
To
Aikin shi ne zai sai da shi yadda yake da tausayin jama'a da tausayin talakawa. Idan ka duba da girmama kowa, ba shi kuma da kabilanci, mutum ne mara kabilanci. In ya yarda da kai, ya yarda da kai. Gaggagaggan mutanen da suke a matsayin shi wallahi yan arewa ne, kuma zaka ji sun yi shekara 20, sun yi shekara 30.
to Maryam Shetty, abin shine
Shugaban kasa ma da kansa ya faɗi haka. Kuma idan mutum ne mai kabilanci, ya za ya zo ya riƙe wa Baba Buhari ragama, aka samu aka tura aka ci wannan zaɓen na Baba Buhari.
to abin shine cewa
Ya zo ya kuma yi na second term, ya mara mishi baya, aka samu aka ci wannan zaɓe. Ya alhamdulillahi, ya nuna mana duk soyayya da zai nuna mana a arewa.
kina tallata waɗannan manufofi na Bola Ahmed Tinubu a shafukan sada zumunta. Zuwa yanzu me mutanen da suke shafukan sada zumunta suke gaya maki dangane da karɓa ko kuma ture takarar Tinubu?
Eh to, alal haƙiƙa mutane sun kasu kashi biyu, ko kuma koman kirkinka da waɗanda suke ƙaunarka da kuma waɗanda ba sa ƙaunarka. Amma ni ina kyautata zaton da waɗanda aka juya wa tunani, aka gaya musu ƙarya akan shi, wanda kuma nake roƙon su da babban murya, ina kuma da kuma lallashi su duba da kyau su gani. Mu fa abin da muke nema, abin da zai gyara mana ƙasar nan muke nema. Kuma alhamdulillahi yan arewa sun yi mulkin nan har shekara 8. Ƙasar nan ba yan arewa ne kawai a cikin ta ba. Me zai hana ba za mu kuma ba wani shi ma dama ya zo shi ma ya gwada nasa iya gwanintar ba, wanda kuma muna kyautata da ikon Allah ba zai ba mu kunya ba in dai Bola Ahmed Tinubu da na sani ne. Mutum ne mai karamci, mai mutunci, mai kuma alƙawari. Duk wanda ka sani da ya san Senator Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gaya maka wannan maganar nashi akan alƙawari da riƙe amana, wallahi kuwa ba wai son zuciya ba.
To mun yi hira da
Kuma ni kwabon Bola Ahmed Tinubu ban taɓa karɓan shi ba. Kafin wani ya ce ko kuɗi nake ko son zuciya nake, wallahi ban taɓa karɓan kwabo a gurinsa ba. Wannan tsakanina da Allah abu ne da nake yaƙinin zai
baki a Maryam Shetty, yanzu baki taɓa samun koyo baki taɓa samun dalolin Tinubun ba da ake magana?
Ni ban taɓa karɓan wani kuɗi a gurin Tinubu kuma inda ko ta hanyarsa, wallahi ban taɓa yi ba.
Kuma kike tallata shi?
Ni mutum ce mai son ra'ayi, mai bin ra'ayina da na ga ina so nake yi. Wallahi ban taɓa karɓan kwabo wallahi akan wannan abu ba.
To ke 'yan arewa ce, kuma yanzu kin ce idan har Bola Tinubu ya ci zaɓe 'yan arewa za su ji daɗi. To akwai wadda na yi hira da ita wadda kin santa, fitacce siyasa, Naja'atu Muhammad, ta hira da muka da ita lokacin da ta bar jam'iyyar ku da ma yaƙin neman zaɓen ku, take cewa ta zauna da ɗan takarar ku, babu wani abu da yake da shi ga arewa. Shin yanzu zuwa yanzu kun shawo kan shi Tinubun, ya fahimci ya sanya wani abu ya yi ma arewa wani abu?
Wallahi Hajiya Naja uwa ce a gurinmu, muna girmama ta, muna kuma mun daɗe kuma muna kallonta, muna sha'awata, tana ba mu ƙwarin gwiwar shiga siyasa a matsayinmu na mata, tana ba mu kuma shawara wani lokaci. To amma ka san shi ra'ayin siyasa ra'ayi ne, kuma ba za ka soki wani don ya tsallaka ya zama ra'ayinku ba iri ɗaya ba, saboda an ce a dinga yin siyasa ba da gaba ba. Kuma ni mutum ce mai girmama na gaba da ni ko ma dai aya ne, amma abu ɗaya da na sani a siyasa shi ne samun matsaya guri ɗaya yana da amfani. Ka tsaya guri ɗaya in dai ka yarda da abin da kake yi, ka ci gaba da yi a wannan ɓangare. Abin da ban yarda da shi ba shine tsalle-tsalle daga can in koma can, daga can in koma can. Ni ina ganin in kana son a ɗauke ka a siyasa da muhimmanci da kuma cewa a yadda da kai, to yana da kyau ka samu matsaya guda ɗaya, shine abin da na sani. Sannan magana ta biyu a kan magana 'yan arewa, to ban san gaskiya a wani lokaci ta same shi har ya ce Ba shi da shiri na mutanen Arewa ba gaskiya. Saboda me? Saboda mu shaida ne duka, a watanni wajen 3 da suka wuce ko 4 an yi taro a Kaduna. Taron gangamin 'yan Arewa ne manya-manya da aka yi, wanda Malam Nasiru El Rufa'i ne ya shugabancin wannan taro, Malam Zaharaddin. Kuma wallahi ka duba za ka gani da akwai a shafunan sada zumunta, da akwai a gurare da yawa, kuma abubuwa ne daki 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 da aka zauna da shi Sanata Bola Ahmed Tinubu aka ware, aka ce gashi nan abubuwan da Arewa take buƙata. Wanda duk dai magana da ake ciki, abin da Arewa take buƙata kusan abin da Najeriya take buƙata gaba ɗaya ne. Abu na farko da muke buƙata shine tsaro. Yanda za a samu masu noma za su iya fita su noman su ba ɗarɗar, ba fargaba, ba za a sace su. Hanya za ka hau titi ba za a sace ka ba ko wani naka, ko kuma ya zamanto maganar asibiti babu isassun asibitai da za su ɗauki, da za su kula da lafiyar jama'a. Duk dai abubuwa ne na rayuwa na yau da kullum, amma lalle kam tsaro na ciki da kuma maganar harkar noma shi ma. Don wannan taron da aka har da malamai aka tara, ba ma wai mutane ne haka kawai ba. Saboda haka ni ban san a wani lokaci ne gaskiya Sanata Bola Ahmed Tinubu zai ce ba shi da tsari ga 'yan Arewa ba, fi sabilillahi.
Ina batun lafiyarsa da ake da shakku akan cewa Bola Ahmed Tinubu kamar dai kar a zaɓe sa a zo a samu matsala.
Da wani lokaci, Malam Zaharaddin, da aka ce wai baya iya riƙe ko kofin shayin shi. To da akwai Abdulaziz Abdulaziz ya yi bidiyo ya nuna shi yana shan shayin shi, kuma bai ma san ana ɗauka ba. To ban san me za a ce da wannan bidiyo ɗin, kuma ba shi ba ne, to sai mu sani. Shine magana ta farko. Saboda haka ni maganar lafiyar shi, kana ganin wannan zagayen da aka yi, wallahi ina gaya maka Malam Zaharaddin, wannan zagayen campaign ɗin ni ban taɓa abu mai wahala irin shi ba. Idan na je sau ɗaya sau biyu sai na zo na yi sati ina hutawa. Amma bawan Allah nan haka za a shirya gobe a tafi, jibi a shirya, kuma in an dawo mun tafi mu huta, shi fa meetings yake zuwa. Yanzu kaman a jiya yanda ya fa daga tafiya ya dawo ya je na Kebbi. Daga Kebbi nan mu ni ban ma je Kebbi ba, saboda gaskiya da ƙarya ni ba zan iya haɗa abu biyu ne a lokaci ɗaya ba, na gaji jiya. A nan Abuja muka zauna, bawan Allah na haka suka dawo daga Kebbi, suka gama zagaye Kebbi, suka dawo suka zo Abuja, wala ba su landin ba sai wajen ƙarfe 6. Haka suka taho suka taho har aka zo Eagle Square. Mu muna zaune a gurin nan yini muka, amma duk mun gaji. Bawan Allah na haka ya zo ya je ya hau kan podium, aka yi abin da za a yi aka gama. Saboda haka wallahi maganar wai ba shi da ƙarfi ko ba shi da lafiya bata ma taso ba, saboda da yawan shi mu da ƙuruce mu ya fi mu ƙarfi da lafiya. Maganar gaskiya kenan. Kuma kuna gani, ana gani a talabijin, ana gani, ba wai ƙarya ba ne, ba kuma wani aka sauya ba. Saboda Allah mutane ina son su buɗe kwakwalwarsu su tunani da kyau, kar wani dan ra'ayin wani ya zo ya juye maka ra'ayinka. Maganan gyara ƙasa ake, maganan inda za mu samu mafita gaba ɗayan mu. Muna son mai tausayin mu, mai jin kanmu, wanda kuma ya san hanya, ya san yadda zai tafi da ƙasar nan ta mai wahalar sha'ani. Saboda haka ana magana ce ta gogayya. Waɗanda suka zo suke gogawan da shi, ai sun yi ɗin, wai me suke da shi da za a nuna? Fi sabilillahi a zuwa gaya mana.
To dama Maryam Shatima, a nan akwai tambayar da zan miki.
Na'am.
Kamar menene ya bambanta Bola Ahmed Tinubu da waɗanda suke takara da shi?
To babban abin da ya sa mutumin nan ya fice shine ɗaukaka mutane. Mutanen da yake amfani da su, yake kafa gwamnati da su, mutane ne da suka san abin da suke yi. Ya iya zaɓo mutane da suka ƙwarance akan abin da suke yi. Mutum ne ba wanda za a iya juya mishi ra'ayin shi ba. In ya gane wane ya iya, zai iya gyara lantarki ƙasa, to ba zai canja daga wannan ba, wannan mutumin shi za a nemo. Kuma zai sa shi yayi, ko ya san shi ko bai san shi ba, kuma ba sai dan wani ba wallahi, ko wanda wai za a ce a ga wani kai, ba haka yake ba, dan ra'ayi ne. Ka gani, abu na farko, ka ga mataimakin shugaban kasa, mutum ne da suka yi aiki tare da shi, ya mishi attorney general kuma lawyer shi ne, kuma ka ga irin kwarewar shi shi ma a tafi da gwamnatin ƙasar nan. Sannan an ka duba da Mr. Raji Fashola, shi ma wanda shi ma daga ƙarshe sai da ya zo ya gwamnan Lagos, kuma ya zo ya minista na Works and Housing. Ka ga yadda ya gyara ƙasar nan, ya titina, ya fitar da abubuwa. Duk waɗannan mutane ne da Senator Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rena, ya tankaɗe da rairaya, ya fitar da su suka yi fice a inda suke. Haka zalika shi ma kanshi Sanwo-Olu yanzu gwamnan Lagos, shi ma mutum ne da tun yana SA ɗin shi haka ya dinga gina shi. Saboda haka mutum ne ba mai ƙyashi ba, Ba ma son ƙyashi a tafiyar siyasa. Mutum ne ba mai ƙyashi ba, mutum ne wanda yake ganin abu ya dace zai yi, ko ya san ka ko bai san ka ba, ko kai dan waye ko kai ba dan wane ne ba. Saboda ya san Allah ne mai yi, kuma shi mutum ne mai tauhidi ba na wasa ba. Ya yarda da Allah. Da lokacin da muka je Kano yake magana, yake mana jawabi, wallahi mutumin nan in aka gama ana zai ce only Allah, wallahi zai ce Allah ne kaɗai mai ba da mulki kuma shine mai hanawa. Saboda haka kuma mutum ne mai yaƙini da tauhidi. Ina ganin Najeriya, 'yan Najeriya kasi wasa da damar su, wallahi su samu cikakken shugaba wanda ba za su so gaskiya su rasa mutum irin wannan ba.
Maryam Shatima, wadda aka fi sani da Maryam Shetty, DW Hausa tana miki godiya sosai da kika kasance tare da mu.
Na gode. Na gode ƙwarai, Malam Zahraddeen.